Sannu Hadiza, sannu. I bayani, dan yi bayani da Allah dan Annabi, i bayani, i bayani, i bayani, i bayani. To kun ga yadda yanayin da take ciki, ba lafiya. Ta ce wallahi ko gani ma ba ta yi yanzu. Ga ƙafafuwa. Yi bayani.
Allah ka yi da ni haka, Allah ka yi da ni.
Ya haƙuri dan Allah, Umma, ki daina kuka.
Ne maka Allah yana ji kana gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un din zaki ta yi, ita ce mafita. Ita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah zai kawo muku ɗauki. Yan al'umma musulmi, kun ga yadda ta kasance baiwar Allah nan ko? Ga yadda take. Ki yi haƙuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Fauziya D Suleiman, shugaban ƙungiyar Creative Helping Needy Foundation. Yau 21 ga watan biyu a shekara ta 2022, waɗannan iyali aka kawo mana su. Yanzu da kuke gani wasu iyalai ne daga gidansu aka koro su cikin daren nan. Kun gansu nan, yara ne 'yan mata su 11. Sun taso daga makaranta aka hana su shiga gidansu aka koro su. Gidansu ne da mahaifinsu ya gina. Amma saboda yanayin rayuwa ya sa wannan mahaifi nasu ya ci bashin wani mutumi 850,000. Kuma cikin hukuncin Ubangiji, saboda yanayin rayuwa, Allah ya jarabci wannan mahaifi nasu da ciwo na taɓin hankali, wanda yanzu haka ba shi da cikakken hankali. To wanda ya ranci kuɗin a gurin shi sai ya anshi jingina gidan shi. Dama jingina gida ya ba da, ya bashi 850,000 ɗin. To yanzu an je kotu, ana ta kai su kotu, ana ta kai su kotu, a je nan kotu, a je nan kotu, sun samu da ƙyar sun haɗa kuɗi 600,000. To amma a yau ɗin nan bayan kotu ta ba su lokaci da za a biya, to a yau ɗin nan wanda yake bin su kuɗi ya je ya sauya wata kotun, ya ƙara kai ƙara. Yanzu a daren nan za ku gidan ba komai, an kwashe musu kaya, an fitar da su daga cikin gidan. Yanzu nan jira ake su fita a kulle gidan. Mahaifiyarsa tana gefe ta faɗi, ta faɗi tana gefe, ɓarin jikinta ma kamar ya shanye, ta ce hannunta ɗaya baya motsi. Ga yara nan sai kuka suke a cikin daren nan na Ubangiji. Abin da ya sa na muku wannan bidiyon, ko in ce na turo bidiyon nan, muna ta turo abubuwa kala-kala, amma wannan bidiyo abin tashin hankali. Ku kalli yara da suke kuka, sai kun gama bidiyon mahaifiyarsu tana zaune tana kuka, ba ta iya ma magana, kawai kuka take yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu a ce a cikin mu musulmi zaka cutar da iyali akan cikon kuɗi 250,000 ka ƙwace mutane gida. Yanzu 850,000 ne, sun ba shi 600,000 ma a kotun farko, amma ya ƙara kai su wata kotu. Yanzu cikin daren nan an ce sai sun fita sun bar gidan nan. Muna neman taimakon al'umma da lauyoyi da za su shiga wannan kes ɗin na wannan baiwa Allah miskiniya, ita da 'ya'yanta 11, 'yan mata 11 da namiji guda ɗaya, 'ya'ya 12. Miskiniya da bata da wanda zai tsaya mata sai Ubangiji. Mijin ba a ma san inda yake ba yanzu, ya samu lalurar taɓa hankali, ba a san inda yake ba. Jama'a ku shigo ku taimaka mata, wanda kuma su taimaka mata da cikon kuɗin da za a biya ko da an je kotu ga kuɗi, ku taimaka wannan baiwa Allah. Za ku ga bidiyon ta a gaba. Akwai account ɗinmu da za mu saka, sai ku taimaka. Duk wanda ya sa sai ya ce taimako na yara wanda aka kora daga gidansu, uwa da 'ya'yanta da aka kora daga gidansu. Za ku ga bidiyo a gaba da bayanin ta take cikin tashin hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a mu ji tsoron Allah, mu dinga taimaka wanda ba su da shi. Yanzu wannan mata ina ta a daren nan?
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Daga makaranta muka dawo, kawai sai muka tarar ana fito mana da kayanmu.
Allah sarki.
Gashi ba mu samu ita mata.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Yanzu baban naku yana ina?
Ban san inda yake ba.
Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Kalli yadda yara suke ta zuba kuka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki, Allah ya kuɓutar da ku daga wannan hali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kawo muku mafita yaran.